Suka goya mishi baya. Da haka sai ya zamo wato Abubakar ya shirya sojoji, ya shirya runduna, wato aka yaƙi wanda suka yi ridda suka bar addininsu. Aka samu da yawa sun dawo, wato sun fahimta kuma sun ba da zakarsu, sun shigo cikin wato tahiya tare da sahabbai, suka haɗa kansu, wato suka ba da goyon baya, suka yi mubaya. Wanda kuma daman addinin bai dame su ba, suna yin shi ne don wani son rai nasu ko wata manuwa, sai suka kangare, aka yaƙi wasu, wasu aka kashe su, wasu kuma wato suka tsaya akan ridda su kenan. Da haka dai wannan shine al'amarin da ya faru wato a lokacin Abubakar Siddiq aka yi wannan wato yaƙin da aka yaƙi wanda suka yi ridda kenan. A nan wurin shine Imamu Zahabi yake kawo wannan labari akan cewa ga abin da ya faru a cikin lokacin Abubakar Siddiq bayan ya rasu Annabi da wani lokaci. Sai yake cewa wato Umar ɗan Khattab ya ce da na ga Abubakar ya dage akan sai ya yaƙe su, sai na fahimci lalle wato wannan al'amari ne wanda Allah ya fahimtar da Abubakar shi cewa abin da ya kamata a yi kenan. Wannan dai abin da ya faru. Sai yake cewa wato a nan wurin ba a taɓa samu a yanki na Sahara a wancan lokaci ba wato wani yaƙi da aka haɗa shi aka yi yaƙi mai girman da ya kai wannan yaƙi da aka yi, wato yaƙi na ridda da suka yi, saboda an samu kakkasuwa ta rarrabuwar kanu daban-daban, kuma wasu sun shigo da wasu aƙidodi daban-daban, an samu wato ɓangarori sun koma daban-daban, kowa kama nashi kote kenan. Suna ganin Annabi ya rasu, don haka yanzu addini ba dole bane, ko kuma a bar kowa abin da ya ga dama. Da haka dai Abubakar ya yaƙi wanda suka yi ridda, wato wasu suka dawo, wasu kuma suka kangare akan abin da suke, wasu aka yaƙe su, aka kashe su. To shi yasa yake cewa wato sai wanda Annabi ya riga ba su tarbiyya akan musulunci, kuma su dama addinin da gaske suke yi, su da haka sun tsaya akan addinin su, sun riƙe gaskiya, sun yi biyayya ga Abubakar Siddiq, sun haɗa kansu da sauran sahabbai, ba su ware daban ba, suka kama nasu ɓangare. Amma wanda su dama minahici suke yi kuma addinin bai shiga ransu ba, dama suna yi ne rabi-rabi, to suna ga Annabi ya rasu, bari su su kama harkokinsu, su hana zakka, kuma su ƙi shiga wato cikin mubaya'a, su bada wato su yi mubaya'a da khalifa ta Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato shine Abubakar Siddiq kenan. Daga wannan lokaci sai kasance.